أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili namu mai albarka, cikin filin da muke gabatar muku da shiri na Sibtul Akbar, wato babban jika kenan, wanda muke tattaunawa akan babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, tare da babban malaminmu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Yau ma Allah ya ba su ikon halattuwa wannan zaure namu. A karamakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Dawud.
Barkanku da isowa wannan zaure mai albarka, malam. Madalla. To masu kallonmu masu daraja, idan kuna bibiye da mu, wannan shine zama na biyar a cikin wannan shirin namu da muke gudanarwa. Kuma insha Allahu ta'ala, ba tare da mun ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. In ba a manta ba, a zaman da ya gabata malam ya ɗauko mana bayani ne dangane da wato aya ta mubahala, inda ya kawo mana maganganu na malamai dangane da ita aya ɗin da kuma matsayi na Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam a cikin wannan aya ɗin, wanda a nan ne lokaci ya mana halinsa muka tsaya. Insha Allah ta'ala za mu koma zuwa ga malam domin ya ɗora mana bayani a inda muka tsaya. A karamakallahu, mun sake dawowa dai zuwa gare ku, malam.
To insha Allah, Malam Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka yi ishara, muna magana ne akan ayar mubahala. Ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman hajjaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum.
Na'am.
Wanda babu shakka, bisa la'akari da cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai hikima ne, yana aji ko menene a muhallin shi, za mu ga cewa a wannan aya alkur'anin Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da yara ne. Ya ce abna'ana, ku zo da mu zo da 'ya'yanmu,
Na'am.
ku kuma ku zo da 'ya'yanku. Wannan dole akwai hikima. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzan Allah ya fara da yara?
Na'am.
Bayan yara sai manzan Allah ya ce wa nisa'ana, da mata daga cikinmu, kuma da mata daga cikinku.
Na'am. Na'am.
Ba matan aure ba, tunda nisa'ana yana nufin kawai mace.
Na'am.
Wa anfusana wa anfusakum, sannan kanmu, sannan ku kuma ku zo da Kanku.
Kawunanku.
Wanda nan gaba tadabburi a cikin Alkur'ani yana nuna a fara da abna'ana da abna'akum ba wani abu ne da ya auku a bisa kaddara ba, saboda wanda yake maganar mai hikima ne, masani ne, kuma mai hikima da yana aje komai a muhallin shi.
Na'am. Na'am. Kuma hakan yana ɗauke da wani saƙo ko ma'ana.
Yana ɗauke da wani saƙo.
Na'am.
Wanda kuma tadabburi a cikin irin wannan zai ƙara bayyana mana cewa lallai mana irin saƙo ne Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar.
Na'am.
Musamman da ya fara da 'ya'ya, sannan kai tsaye ya zo ga mata, sannan ya zo ga menene? Anfusa na kawo kan.
Anfusana. Na'am.
Wannan aya ɗin, kamar yadda muka yi ishara a zaman da ya gabata, wata aya ce da ba wani malami a duniyar karatu da yake kokwanton cewa ta sauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma Imam Ali alaihi salam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma Imam Hassan da Husaini alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Wannan a zaman da ya gabata mun karanta magana Allama Alusi, wacce yake nuna cewa abin da yake mashuhuri a duniyar karatu, shi kuma abin dogaro a gurin masana hadisi, shine cewa lalle wannan ayar ta sauka ne Akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Imam Ali da Sayyida Zahara da Imam Hassan da Husaini salamullahi alaihim ajma'in.
Na'am.
Wannan mun faɗa cewa ba aikin malamin luga ba ne ya zo ya fassara muna me saƙon da wannan ayar take ɗauke da shi. Ba kuma aikin malamin tafsiri ba ne.
Kamar yadda kuka yi mana bayani a da suka gabata.
zaman da ya Kaga saboda aikin malamin luga kawai ya ce muna abana ana yana nufin 'ya'ya, nisa ana yana nufin mace, kalma da kalma.
Ya fassara kalma
Aikin malamin tafsiri shine idan akwai fassara misdaki da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana, ya nakalto muna a gurin tafsirin wannan aya din. Wanda muka faɗa ma al'asafi shadid, malaman nan da suka zo tafsirin aya ɗin nan, zaka tarar da cewa mafi yawan ra'ayoyin da suka tafi alhaq wal insafu ba sa tuƙewa ya zuwa ga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Wanda ka'ida manzan Allah ne ya kamata ya faɗi misdaƙi su wane ne abana ana.
Bi ma'ana maganar da suke nakaltowa akan cewa wannan ayar ga abin da take nufi ba ta tikewa zuwa ga ma'aiki
sallallahu alaihi wa alihi. Wannan kuma kaga bai da kima, bai da daraja, saboda ba aikin su ba ne su faɗi su wane ne abana ana ba, ba aikin su ba ne su faɗi nisa'ana ba, ba aikin su ba ne su faɗi menene anfusana ba. Illa kawai a gurin faɗar suwa ta sauka sun nakalto cewa lalle manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce abna'ana yana nufin Hassan da Husaini, nisa'ana yana nufin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, anfusana yana nufin shi da Imam Ali alaihi salam. Wannan kaga bayanin su daidai ne saboda ba ra'ayin su ba ne, yanzu wanda aka saukan mu alqur'anin yake bayyanawa. Illa bahasi shine wani sako wannan ayar take ɗauke da shi. Wannan kaga a bisa ka'ida ta karatu, in za mu iya gane saƙon kai tsaye ta hanyar aya din, wannan kaga nurun ala nur. Wannan ta hanyar aya kai tsaye muka gano. In ba zai iya yiwuwa mu gane ba, wannan yana da buƙatar mu koma ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma in ba haka ba, duk wani da zai faɗin ra'ayin shi ma damar ba ayar take ɗauke da shi ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana haka ba, wannan wani abu ne da bai da kima, bai da daraja a duniyar
karatu. Kuma musamman in ya kasance ba ya nakalto ba ne ba, ya tike nakalto wanda ya zuwa ga ma'aiki
shine kaga in ya zama cewa nakaltuwa wanda ƙarshe ya tuke ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan zai zama cewa manzon Allah ya faɗa abin da yake faɗa. So daga cikin malaman da suka tabbatar da cewa wannan ayar ta sauka akan waɗannan bayan Allah guda biyar, wani abu ne a duniyar karatu da ba wani ƙila wakala a kai. Saboda haka duk mai son ya ɗauke wannan mukamin sai dai ya zo ya ɗauke shi daga saƙon da ayar take ɗauki. Amma in dai zai bayyana su wane ne manzan Allah da kanshi ya bayyana a matsayin misdaki na waɗanda Allah yake nufi a cikin wannan ayar, a duniyar karatu ba wani zance ingantacce in ba waɗannan mutum biyar da na faɗa ba. Saboda ƙara tabbatarwa, saboda natijar da nake so in karɓa ya zama cewa na karɓe ta ne akan wani abu da yake a duniyar karatu ya tabbata. Ku taimaka ku haska mana magana Alhakimin Naishaburi. A zaman da ya gabata mun karanta ta Allama Alusi. Alhakimin Naishaburi yake cewa waqad tawataratil akhbaru, za a taimaka a haska muna, waqad tawataratil akhbaru fi tafasir an Abdullah ibn Abbas wa ghairihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam akhadha yawm al-mubahala biyad Ali wa Hasan wa Husain wa ja'alu Fatima wara'ahum thumma qala ha'ula'i abna'una wa anfusuna wa nisa'una fahalummu anfusakum wa abna'akum wa nisa'akum thumma nabtahil fanaj'aluhu la'natallahi 'alal kadhibin. Al-Hakim an-Nishaburi ya ce qad tawataratil akhbaru, wani abu ne da mutane masu yawa suka ruwaita, mutanen da ba wani abu da ya haɗa su na kusanci ko ana muhalli, da kuma suna da yawan da sun kai yawan da ba yanda za a iya a ce duk cikarsu sun haɗu a kan ƙirƙirar wannan labarin. Wannan shine labari mutawatiri.
Shine ma'anar tawatur.
Shine labari. Ya ce to malaman tafsiri sun ruwaita da labarai mutawatirai daga Abdullahi ibn Abbas da wani Abdullahi ibn Abbas cewa wannan aya ɗin su wane ne Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi ta hanyar aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta hanyar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Hakimin Naishaburi yake cewa ranar mubahala manzon Allah ya riƙe hannun Ali da Hassan da Husaini, sannan suka sanya Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta biyo bayan su.
Na'am.
Sun maƙala manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba iya aiki yayi ba. Sannan yake cewa waɗannan Hassan da Husaini su ne 'ya'yanmu.
Na'am.
Da ni da Ali mu ne anfusana. Nisa'ana mata daga cikinmu ita ce wannan. Ku kuma ku kawo mana kawukanku, ku kawo mana 'ya'yanku, ku kawo mana mata daga cikinku, sannan mu ya zama cewa mun yi wannan tsineniya. Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa a duniyar karatu ba wata magana ingantacciya akan saukar wannan ayar in ba akan waɗannan mutanen guda biyar ba.
Guda biyar ba.
Wannan ina ya zo? Ma'arifatu ulumil hadis, haska mana sunan littafin, marubucin littafin Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah ne al-Hakim an-Nishaburi ne, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, bugu na biyu shekara ta 1397 wanda ya daidai 1977, ta hakikin Sayyid Mu'azzam ne Hussein. A littafi yana da mujalladi ɗaya shafi na 96. Wannan kaga ƙari akan abin da muka faɗa a zaman da ya gabata daga Allama Alusi, cewa wannan wata magana ce da ba wani mutumi da a duniyar karatu mai karɓa sunan malanta da yake faɗin saɓanin haka.
Na'am.
Daga cikin malaman da suka faɗa cewa wannan wani abu ne da tabbatacce a duniyar karatu ba ƙila wakala a kai, akwai wannan malami ɗin yake cewa ku taimaka ku haska muna ibara ɗin shi, yake cewa gashi nan da bulan rubutu: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum. Yace al-aya. Fanaqala ruwatu siyar wa naqalatu al-athar lam yakhtalifu fihi أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيد الحسن والحسين وعلي وفاطمة ثم دعا النصارى الذين حجوه إلى المباهلة.
Na'am.
Wannan malamin sunna din, wannan kaga don muna ruwaita abin da malaman sunna suka faɗa ne.
Sunna suka rawaito. Na'am.
Yake cewa wannan aya din ta mubahala, malaman sira, malaman tarihi da malaman hadisi, ya ce lam yakhtalifu fihi, wannan abin da zan faɗa ba su yi saɓani a kan shi ba.
Na'am.
Da malaman tarihi ɗin da malaman hadisi ba wani saɓani a duniyar karatu cewa a lokacin da wannan ayar ta sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a aikace ya nuna su wane ne Allah yake so a zo da su.
Malaman sira. Na'am. Na'am.
Ya ce ya riƙe hannun Hassan da Husaini a matsayin 'ya'ya, ya riƙe hannun Ali a matsayin nafsu, ya riƙe hannun Fadima a matsayin nisa'ana.
Na'am.
Sannan ya kira mutanen Nasara zuwa ga a zo a yi muhajaja akan abin da yake da alaƙa da mubahala. Wannan kaga shi ma yana ƙarfafa abin da muka faɗa a zaman da ya gabata cewa ba wani kokwanto akan cewa akan waɗannan mutanen ta sauka.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Ahkamul Qur'an, marubucin littafin Ahmad ibn Ali Abubakar ne Arrazi Aljassas, wanda yake ba Hanafi ne, wafatinsa shekara ta 370. Ta hakikin Muhammad Sadiq ne, da bugun Daru Ihya Turath al-Arabi ne Beirut, a shekara ta 1405 aka buga littafin, a juzi'i na biyu shafi na 295.
295. Na'am.
Mun yi ishara da nuni a zaman da ya gabata a cewa ba wani mai inkari ko shakka cewa wannan falala ce.
Na'am.
Wannan ya samu karwaice hadisin da Muslimu ya ruwaita daga Sa'ad ibn Abi Waqqas a lokacin da Muawiya ya nemi cewa ya zagi Imam Ali alaihi salam. Daga cikin dalilan shi da baya iya zagin Imam Ali alaihi salam na falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Imam Ali, wacce yana gurin a ce an bashi ita da a tara mai makudan kuɗi, akwai wannan aya ɗin cewa ta sauka akan Imam Ali
alaihi salam. Na'am.
Wanda daga cikin abin da yake tabbatar da cewa wannan falala ne, ƙirƙira ma ƙoƙarin buɗe faɗin falala ɗin a shigo da wasu da ba sa ɗauke da falala.
Wannan yasa wasu da suka duba suka ga cewa wannan falala ce fa mai girman gaske.
Na'am.
Wannan yasa ba kowa bane.
Ba kowa ne ya same ta ba, kuma zai iya samu.
Wannan yasa Ibnu Asakir ya jingina ma ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata magana da ma anzalallahu biha min sultan, cewa wai a lokacin nan da ayat ta sauka an kira Khalifa Abubakar da 'ya'yan shi, da Umar da 'ya'yan shi, da Usman da 'ya'yan shi, da Ali da 'ya'yan shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wannan yasa Allama Alusi, mun karanta a zaman da ya gabata, yana kawo wannan magana ya ce wa hadha khilafu ma rawahul jamhuru.
Na'am. Na'am.
Wannan maganar wai a ce Imam Sadiq ya ce wannan wani abu ne da yake saɓanin abin da ya tabbata a jamhurin malamai.
Na'am.
Ba wani magana cewa an kira Khalifa Abubakar da 'ya'yan shi, da Umar da 'ya'yan shi, Usman da 'ya'yan shi.
Ko Umar ko Uthman. Na'am.
Lala, wannan wani abu ne ke ɓantacce ga waɗannan mutane.
Waɗanda aka ambata.
Ƙirƙira ƙoƙarin a sanyo sauran sahabbai a ciki da 'ya'yansu, wannan yake ishara da nuni da cewa wannan wata falala ce tabbatacciya da akwai buƙatar a shigo da waɗannan sahabban da 'ya'yansu.
Na'am. Na'am.
Wa illa da ba falala ba ce, ba buƙatar shigo da su.
Na'am. Da ba za a yi ƙoƙarin yin haka ba. Na'am.
Wannan mun yi ishara duka a zaman da ya gabata.
Na'am.
Illa bahasi da muka tsaya a kan shi shine menene saƙon wannan aya ɗin.
Na'am.
Mun yi ishara da nuni da cewa malamai abinda suka tafi akan cewa saƙon da take ɗauke da shi, menene saƙon wannan ayar, menene ake so a isar kan waɗannan mutanen.
Na'am. Na'am.
Muka ce ra'ayi na farko su ne waɗanda suka tafi akan cewa waɗannan su ne mafi soyuwa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ba wani dalili yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da su ba face cewa su ne mafi soyuwa. Saboda haka muka takaita ya zuwa ga Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam da muke magana a kansu.
Na'am.
Wannan yana nuna daga cikin mutanen da manzon Allah yake tsananin son su a doron ƙasa akwai Imam Hassan da Hussein alaihi salam.
Al-Mujtaba. Na'am.
Wannan ra'ayi na farko. Ra'ayi na biyu suka ce saƙon da wannan ayar take nuna, wannan tana so ta tabbatar da cewa Hassan da Husaini 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Ra'ayi na uku yake cewa la, abin da ya sa manzon Allah ya zo da su ba yana so ya nuna ya fi son su ba ne, ba kuma yana so ya nuna 'ya'yan shi ba ne.
Na'am.
La, dama a aya din ana da buƙatar ya zo da 'yan uwan shi na jini ne. To kuma ba a wannan lokacin ba wasu yare da zai iya zuwa da su sai Hassan da Husaini.
Na'am.
Saboda haka me yasa kawai in wannan yana ɗauke da wani sako, wannan yana nuna kawai 'yan uwan shi ne na jini.
Na'am.
Da muƙaddara akwai wasu 'ya'ya a wannan lokacin musulmai da za a iya zuwa da su, da su za a zo, waɗanda suke da kusanci da manzon Allah.
Na'am. Da an zo da su. Na'am.
Da akwai wata mace da take da kusanci da manzon Allah, kusanci na jini, da ita zai zo da ita.
Na'am. Da ita.
Da akwai kila wanda yake kusanci da jini na manzon Allah wanda ya fi Ali alaihi salam, da shi zai zo da shi.
Na'am. Salam. Da shi zai zo da shi. Na'am.
Saboda haka wannan ba wata falala ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya tabbatar.
Na'am. Illa iyaka umarni ne an bashi kawai, an ce ya zo da 'yan uwa da 'ya'ya, ya zo da su kawai.
Ra'ayi na kuma ya yi aiki da su, yawa na jinin shi ya zo da su.
Na'am.
Ra'ayi na huɗu wanda muka fara magana a kan shi muka tsaya a shine cewa la, wannan bai da wani alaka da soyayya zalla.
Na'am.
Ba muna kora soyayya ba ne, kuma ba muna kora cewa 'ya'yan shi ba ne, kamar yadda ba ma kora cewa makusantan shi ne, amma saƙon da ayar take ɗauke da shi zantuka ɗin, amma ba su ne dalilin da ya sa manzon Allah ya zo da waɗannan ba.
Na'am. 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 Ma'ana ba a kore wa'incan guda ukun da aka zantuka guda uku ɗin. Na'am.
Suka ce wannan matsala ce ta addini. Saboda haka zuwa da Hassan da Husaini alaihi masalam, yana manzon Allah yana so ya ce waɗannan su ne 'ya'yan addini. Zuwa da Sayyida Zahra salamullahi alaiha yana so ya ce wannan ita ce macen da take masala addini. Wato in muna neman 'ya'yan da in an gansu an ga 'ya'yan addinin musulunci 100% muka zo muka samu Hassan da Husaini alaihi masalam, to mun kawo ƙarshe.
Salam. Na'am. Na'am.
Saboda haka duk wani da yake so ɗan shi ya zama ɗan addini yana da buƙatar ya zama madubin shi wane ne? Hassan da Husaini alaihi salam.
Hassan da Hussein alaihi salam.
Me yasa Allah ya fara da abna'ana? Saboda kowace tafiya su wane ne makomata in dai ana so ta wanzu? 'Ya'yanta, yaranta ne, ba waɗanda suka zo da ita ba.
Yara. Su ne 'ya'yanta ɗin. Na'am.
Saboda Malam Bahaushe ma me yake cewa? Yara manyan gobe. Shi yasa Allah yake cewa abna'ana, ku fara da 'ya'ya, saboda wannan aƙidar da kake ɗauke da ita ta addinin musulunci, su wane ne makomarta wanzar da ita?
Manyan gobe. Na'am. Na'am.
'Ya'yan addinin musulunci.
Sosai.
Yanzu ina 'ya'yan suke a lokacin ka waɗanda za su matsala, waɗanda in an gansu an ga 'ya'yan addinin musulunci?
Wanda za su masala gaba.
Sai manzon Allah ya zo da Imam Hassan.
Na'am.
Allah bai ce an fusana ba, sai ya ce wani sa'ana, Da mata. Me yasa? Saboda bayan mata, bayan 'ya'ya, su wane ne masu taka rawa gurin wanzuwar aƙida?
Su ne mata.
Matan aƙida ɗin.
Na'am.
Saboda ko mazan aƙida sun kiyaye aƙida ɗin, amma ya zama matan suna da matsala. Wannan yana nuna har yanzu da sauran menene?
Da akwai sauran matsala.
Rina akaba, saboda ba za su iya samar da 'ya'yan wannan aƙidar ba.
Sosai.
Sai Allah ya ce wa nisa'ana. Allah yana sane, sai ce da mata. Saboda haka yanzu ana da buƙatar ku kawo matar da in an ganta to ita ce matar da take masala mata a addinin musulunci.
Addini. Na'am.
Duk wata mace a addinin musulunci madubinta wace ce? Wannan matar da za a zo da ita, na Fatima salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Anfusana shine wane ne? Manzon Allah da Imam Ali alaihi salam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan bahasi ba wai bahasi da yana son su ba.
Na'am.
Ba ma inkarin ya fi son su da kowa, amma ba shi yasa ya zo da su ba.
Na'am. Na'am.
Ba bahasi ne na cewa Hassan da Husaini ba 'ya'yan shi ba ne, ba bahasi ba ne na cewa ba jinin shi ba ne.
Na'am.
La, Allah yana so ya ce muku waɗannan su ne suke hakaito addinin musulunci ta ɓangaren 'ya'ya Hassan da Husaini alaihi salam, ta ɓangaren mata na Fatima salamullahi alaiha, ta ɓangaren maza manzon Allah da Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan a zaman da ya gabata mun yi ishara kawai sama-sama, ba mu faɗi malaman da suka faɗa ba.
Na'am malam.
Wanda a bahasin da ya gabata na yi ishara da nuni da cewa a bisa ƙa'ida ya kamata malaman nan kowanne ra'ayi suka ɗauka a cikin aya alƙur'anin su fito mana da shi.
Na'am. Kamar ya kenan malam?
Ya zama aya alƙur'anin tana nuna ra'ayin.
Na'am, abin da suka kawo na ra'ayi suka ce ga abin da take nufi.
Na ra'ayinsu ba cewa su ne mafi soyuwa, ba ma inkarin wannan, amma aya alƙur'anin ce ta ce muku haka?
Na'am. Na'am. Su kawo hujja a kai.
Wannan hujja manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne ya ce muku haka?
Na'am.
Ta ina kuka samu wannan? Ba muna inkarin cewa 'ya'yan masu mafi soyayya ne ba, la an mafi soyayya ne, amma wannan ayar a saƙon da take so ta isar.
Na'am. Ba haka ba ne ba. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda akwai abubuwa guda biyu.
Na'am.
Zai iya yiwa wasu dalilai na waje suna tabbatar da cewa waɗannan su ne mafi soyayya, kuma akwai su.
Na'am.
Wannan kaga daban, matsayi ne mai cin gashin kanshi, ba wani wanda yake inkarin shi, mai bibiyar diddigin al'amura.
Na'am.
Amma bahasi ita wannan ayar saƙon da take so ta isar.
Na'am.
Wannan kaga abubuwa guda biyu ne. Yanzu zan iya zuwa kila in ce Malam Muhammad kila yana jin turanci.
Na'am.
Wannan kaga zai iya yiwa kila mun yi turanci da Malam Muhammad, na ji cewa ya iya turanci, na tabbatar.
Na'am. Ka tabbatar da haka. Na'am.
Shikenan sai a zo ana magana 'yan Najeriya ko 'yan Ghana. Sai in ce to Malam Muhammad ɗan Ghana ne ko ɗan Najeriya ne.
Na'am.
Me yasa? Saboda first language a Najeriya da Ghana misali turanci ne. Wannan kaga wani abu ne da yake me alakar ka iya turanci da zaman ka ɗan Najeriya ko ɗan Ghana?
Turanci. Na'am. Na'am, bai da alaƙa.
Bai da alaka.
Na'am.
To a ce mana su a wasu hadisai sun nuna mafi soyuwa ne. Wannan ba shakka ba kokonto muna, amma mu bahasin mu wannan aya din a ina aka samu cewa saƙonta yana nuna cewa su ne mafi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shi yasa ya zo da su.
Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Ba ma shakku akan cewa abin da suka faɗa ba haka ba ne.
Haka ne, amma
Haka ne. Amma tun da misali ba su jingina magana zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, to yana buƙatar su kawo dalilin su akai.
yawa wannan aya din daidai da wannan aya a cikin ayan ne Allah ya ce ya zo da su ne saboda sun fi soyuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me karina? Ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce na zo da su ne ku sani saboda wannan.
Ko kuma a Ƙur'ani wani waje daban. Na'am.
Kaga in aka yi haka sai mu ce da gaske an yi tafsirin aya ɗin nan, tafsirin da ta dace da duniyar karatu. Amma ba ma inkarin cewa masu ba cewa Hassan da Husaini alaihi masalam da Imam Ali da Sayyida Zahra alaihi masalam su ne mafi soyuwa a gurin manzon Allah.
Na'am. Alaihi wassalam.
Ba wanda ba ma inkarin wannan.
Na'am.
Ina nakalto ra'ayi mahanga ta huɗu, wanda kuma alhaq wal insafu zan tabbatar cewa insafi ƙarinoni suna nuna mahanga ta huɗu tafi zama daidai.
Na'am malam. Na'am Daidai. Na'am.
Amma malaman da suka faɗi wannan, daga cikin malaman da suka faɗi wannan ra'ayin, ko haska mana wannan ibara ɗin, yake cewa nada'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace ai yada'u kullu minna wa minkum nafsahu wa a'izzata ahlihi wa alsaqahum biqalbihi ila al-mubahalati, ila al-mubahalati.
Na'am. Na'am. Mubahalati.
Yace me ma'anan nada'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana? Wannan malamin yake cewa wato da mu da ku kowa zai kira kanshi.
Na'am.
Sannan ya kira mafi ɗaukaka a ahalin shi, sannan mafi menene soyuwa a zuciyar shi.
Na'am.
Saboda haka shi akan mahangar shi, me yasa aka zo da Imam Hassan da Husaini alaihi salam da Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaihima? Saboda su ne mafi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Su ne ahali kuma mafi soyuwa sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan wana malami ne ya faɗa wannan maganar? Bari mu haska sunan littafin da muka ɗauko, a taimaka a haska muna sunan littafi ɗin.
Na'am.
Tafsirul Baidawi ne, marubucin littafin Nasiruddin Abul Khair ne, Abdullah ibn Umar ibn Muhammad al-Baidawi.
Na'am. Na'am.
Tafsirin Baidawi kenan, bugun Darun Nashar, bugun Darul Fikir ne Beirut.
Na'am. Na'am.
Littafi yana da juzu'i 5, juzu'i na farko shafi na 46 in an koma tafsirul Baidawi.
Na'am. 46. Na'am. To akaramakallahu, ba mu katse ku ba dai insha Allah.
So wannan abin da yake da alaka da mahanga ta farko. To insha Allah malam.
Afwan, ku ba mu dama mu je hutun gajeren lokaci kafin mu dawo mu ci gaba.
To malam insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan wannan shiri namu mai albarka yana ilmantar da ku. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo mu ɗora a inda muka tsaya. Mu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na babban jika, a inda muke kawo muku bahasi dangane da babban jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora a inda muka tsaya. A karmakallahu, mun dawo daga hutun ƙanƙanin lokaci, mun dawo kuma izuwa gare ku.
To Malam Muhammad To insha Allah Malam Muhammad. Muna ƙoƙari ne ya zama cewa ra'ayoyin da muka faɗa, wala Allah wani zai iya cewa, musamman wani lokacin aka yi magana za a ce Judi a saman iska kana faɗa, ka ce a saman iska suka faɗa, yawa su wane ne suka faɗi waɗannan zantukan?
Na'am. Na'am, menene dalilin kamalan Judi?
Wala Allah wani zai iya cewa wannan kai ma abin da ka faɗa a saman iska ne.
Sosai.
Wannan yasa akwai buƙatar in kawo malaman da suka faɗa da kuma ina suka faɗa kafin ya zama cewa mun yi tahlili.
Na'am, sosai. Ƙwarai da gaske. Na'am malam.
Wala Allah wani kaga shi Malam Baidawi ya tafi akan cewa su ne mafi girma a iyalan shi kuma su ne mafi soyuwa.
Na'am.
Me yasa ya zo da su?
Na'am.
Saboda su ne mafi girma kuma mafi soyuwa.
Mafi girma kuma mafi soyuwa. Na'am.
Wani yasa wani malamin yake ƙarin bayani akan ibarar shi cewa da me yake faɗa, ya ce yana so ya ce wa'al saqahum bi qalbihi, a haska mana ibarar shi.
Na'am. Na'am.
Ya ce wa'al saqahum bi qalbihi bi ma'ana ahabbahum. Me yake nufi da alsaqahum bi qalbi?
Na'am.
Waɗanda suka casfe ma zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Yace yana nufin menene?
Na'am.
Waɗanda suka fi soyuwa a gurin shi.
Na'am.
Wannan kaga yana nuna Malam Baidawi yana ya tafi akan cewa abin da yasa aka zo da waɗannan mutanen bayan Allah guda biyar salamullahi alaihim ajma'in shine saboda su ne mafi soyuwa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
A doron ƙasa ba wasu mutane da suka kai su kima da daraja, sai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da su.
Na'am.
Wanda mun faɗa ba ma inkarin wannan, ko da wannan ne ya tabbata, wannan falala ce mai girma.
Na'am.
Illa kawai bahasi ta ina Malam Baidawi a aya alƙur'anin ya fito da wannan ma'anar ko kuma a zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Yana buƙatar dalili. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan wani abu ne da yana da buƙatar dalili.
Na'am. Na'am.
Ban ce babu ba, amma ni a iya bincike na ban iya gano cewa a wannan ayar ta ina ne ya fito da su ba.
Na'am. Na'am.
Allahumma illa sai in za mu ce lazimin abin da yasa aka zo da shi shine wannan.
Na'am.
Wannan kuma kaga zai zama akwai asalin abin da yasa aka zo da su, amma lazimin wannan abin shine wannan soyayya.
Shine waɗannan biyun da aka ambata. Na'am.
Bari mu buga misalin lazimi.
Na'am.
Wannan da mutum zai ga hayaki,
Na'am.
me zai ce? Wannan yana nuna kadan akwai wuta,
Zai akwai wuta a wajen.
saboda lazimin hayaki shine akwai wuta, samuwar wuta.
Samuwar wuta a gun. Na'am.
Sai mutum ya ce lalle akwai hayaki. Kaga lazimin hayaki shine menene? Lalle akwai wutar da take ci hayaki ya zo.
Na'am.
To mu ba muna cewa wai lazimin kila dalilin da ya sa manzon Allah ya zo da su ba zai zama su ne mafi soyuwa ba, amma zahirin maganan Malam Baidawi yana nuna a dalili na asali na zuwa da su shine soyayya, wanda da kusanci.
Na'am. Na'am. Da kuma kusanci. Na'am.
Lala kusanci shi ya faɗa a izza ne, ai su ne mafi girma, saboda haka za mu iya dunkule shi mu ce mafi soyuwa a gurin manzon Allah, saboda ya bambanta da ra'ayi na uku masu cewa kusanci ne, tunda su kawai suna cewa kusanci ne.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma shi yana cewa la, ko a kusanci fa waɗannan manya ne fa, kuma mafi soyuwa ne.
Na'am.
Saboda haka wannan kaga zai zama cewa asalin zuwa da su wannan dalilin ne.
Na'am.
Wanda ra'ayi na huɗu me yake cewa? La, ba shine asalin zuwa da su ba. Asalin zuwa da su bahasi ne na addini. Manzon Allah yana so ya ce, Allah yana so ya ce waɗannan su suke matsala wannan addini din.
Na'am.
A bisa ɗabi'an su suke matsala wannan addinin, dole manzon Allah ya zama ya fi son su. Wannan sai ya zama lazimin asalin abin da yasa aka zo da su ne.
Sosai. Na'am.
Wannan ina ya zo wannan malamin ya ce hashiyatu Shihab ala tafsiril Baidawi المسمى عناية القاضي وكفاية الراضي على تفسير البيضاوي. Marubucin littafin Shihabuddin ne Ahmad ibn Muhammad Ibn Umar, ba Misiri ne, ba Hanafi ne, a wafatinsa shekara ta 1069, bugun Daru Sadir ne, Beirut. Littafin yana da juzi'i 8, juzi'i na 3, shafi na 31. Wannan zai zama cewa mahanga ta farko mun kawo zancen su.
Na'am.
Kuma ni ban ce babu dalili ba, na faɗa, ni dai ban gani ba.
Na'am.
Yawa. Da madogararsu da suka dogara da ita. Mahanga ta biyu, Malam Muhammad, shine wanda muka suka bayyana cewa ‘ya'ya.
Na'am malam.
Wannan malami ɗin ya kawo hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda ya zo a Bukhari.
Na'am. Na'am.
Ku haska muna, ya ce hadisi mai namba 6135, ya ce an Sa'ad ibn Abi Waqqas lamma nazalat hadhihi al-aya nad'u abna'ana wa abna'akum da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aliyan wa Fatima wa Hasanan wa Husaina faqala Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, rawahu Muslim.
Alaihi wasallam. Baiti. Na'am.
Yanzu wannan malamin zai yi mana sharhi menene saƙon da yake da shi.
Na'am.
Ya ce an lamma nazalat hadhihi al-aya, gashi nan da jan rubutu, ya ce ai al-musammatu bi ayatil mubahala nad'u abna'ana wa abna'akum awwaluha nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum.
Na'am.
Thumma ya ce da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aliyan fanazzalahu manzilata nafsihi lima bainahuma min alqarabati wal ukhuwa wa Fatima ay la'annaha akhassu an-nisa'i min aqaribihi wa Hasanan wa Husainan fanazzalahuma manzilata ibnaihi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
فقال اللهم هؤلاء أهل بيتي أي أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، رواه مسلم.
Tathira. Na'am.
Wannan malamin yake cewa wannan aya ɗin ta nad'u abna'ana wa abna'akum, ya ce ita ce a duniyar karatu ake kira da ayar mubahala.
Mubahala. Na'am.
Yace nad'u abna'ana wa abna'ukum, me yasa ya kawo shi? Saboda asalin ayar ta fara da abna'ana ne da abna'akum, sannan nisa'ana da nisa'akum, sannan anfusana da anfusakum.
Sannan anfusana da anfusakum. Na'am.
Suwa manzan Allah ya kira Ali. Me yasa ya kira Ali? Yace saboda manzan Allah ya saukar da Ali matsayin kanshi. Cewa yanzu in ana neman manzan Allah wanda zai iya zama maimakon manzan Allah, to Ali ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace me yasa ya maida Ali, ya kirawo Ali a maimakon shi?
Na'am.
Ya ce min alqaraba, saboda kusanci da yake da shi ga manzan Allah, wal ukhuwa da yan uwantaka. Saboda haka wannan kaga yana ƙoƙari ya nuna me yasa aka zo da Ali, saboda Ali yana da kusanci da manzan Allah da yan uwantaka da manzan Allah.
Sabida kusanci ne na jini da kuma ɗan uwantaka, ba wani abu ba.
Yawa.
Na'am.
Ya ce wa Fatima, me yasa ya zo da Fatima?
Na'am.
Tunda kaga ba cewa aka yi manzan Allah zo da yarka ba, ba a ce kuma ya zo da matar shi ba, kamar yadda malam Bahaushe wasu daga cikin wanda wani lokaci ana ce musu malamai suna wai an ce manzan Allah ya zo da matan shi.
Na'am. Ba ayyana mai. Na'am.
Matan shi ba wanda ya ce ya zo da matan shi, shi aka ya zo da matan addini.
Na'am.
Me yasa ya zo da sayyida? Ya ce la'annaha akhassun nisa'i min aqaribihi, ba wata mace daga makusantan shi da take da kusanci irin na Nana Fatima. Wannan yasa ya zo da ita.
Na'am.
Amma Hassan da Husaini fa, ya ce fanazzalahuma manzilata ibnaihi. Ya zo da Hassan da Husaini ne saboda su ne suke da hukuncin 'ya'yan shi.
Na'am.
Saboda haka me yasa manzon Allah ya zo da Hassan da Husaini muhallin maganar mu? Saboda su 'ya'yan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa qala Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allah ka shaida waɗannan su ne iyalan gidana.
Wannan malamin yana so ya ce ba fa manzon Allah yana so ya ce wai waɗannan su ne 'ya'yan shi kawai bala, wannan yana da alaƙa da ayar inna ma yuridullahu. Allah ka sani wannan ayar da kake cewa inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tatheera, to in ka tashi ga waɗannan ahalin nawa.
Na'am.
Yace ai azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum Tathira.
Tathira. Na'am.
Saboda haka wannan yana so ya ce abin da ya sa manzon Allah ya ce Allahumma haula'i ahlu baiti yana da alaka da aya din inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera.
Na'am.
Wannan wani malami ne? Ku haska muna wannan sunan littafin shi, Mirqatul Mafatih sharhu Mishkatul Masabih ne, marubuci littafin Ali ibn Sultan Muhammad ne, Abul Hassan Nuruddin Malla Alqari, wafatinsa shekara ta 2014, bugun Darul Fikir Beirut ne, Lubnan, bugu na farko shekara ta 1422, wanda ya daidai da shekara 2002 kenan miladiya. Littafi yana da juzi'i 9, a juzi'i na 9 shafi na 3962. Wannan kaga yana nuna cewa me yasa aka zo da Imam Hassan da Husaini, saboda su 'ya'yan matsayin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda mun faɗa cewa ba shakka ba kwanto Imam Hassan da Husaini suna da hukuncin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Illa kawai bahasi shine a wannan aya din Allah bai ce ma manzon Allah ya zo da 'ya'yan shi ba fa na jini ba.
Na'am.
Kuma babban abin da yake nuna wannan nisa'a nan da aka zo da shi.
Na'am.
Bahasi aya tana cewa manzon Allah ya zo da anfusana ne, waɗanda suke zama maimakon masala wannan addinin a maza.
Na'am.
Anfusana da cewa aka yi ma manzon Allah ka zo da anfusaka, kaga sai a ce manzon Allah ake magana.
Na'am.
Ka zo da abna aka, ‘'ya'yanka, kaga ana cewa magana ‘'ya'yan shi ake.
Na'am.
Ka zo da yawa shi kadai.
Na'am.
Amma Allah yana manzon Allah yana magana ne a nan a matsayin shi na manzon Allah, shugaban da yake wakilta al'umma musulmi.
Na'am.
Saboda haka anfusana dukkan a cikin musulmi ake neman ta.
Na'am.
Abna'ana a dukkan al'ummar musulmi ake nema, nisa'ana a dukkan musulmi ake nema. Wa illa ta yaya ya koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Alqur'ani ne ya ce ma manzon Allah anfusaka da abna'aka.
Na'am.
Balantana ya zo da waɗanda suke masala 'ya'yan shi, shi na kan shi. Mujayayya ce ake yi tsakanin addinai guda biyu.
Na'am.
Aka ce to ku kawo kanku, ku kawo 'ya'yanku, ku kawo matanku, ku masu wannan addinin na musulunci.
Na'am.
Ku kuma nasara ku kawo 'ya'yanku, ku kawo matanku. Sai a ce wai ana nufin matan shugaban nasara da matan mata a gidan manzan Allah da 'ya'yan manzan Allah. Me alaƙar wannan aya? Alhaqqu wal insafun, mu tsaya mai tadabburi. Me alaƙar ta da wannan tafsirin da suka yi muna? Me alaƙar ta da wannan? Mu kalli aya din mana. Jayayya ce ake ta addinai guda biyu.
Guda biyu. Na'am.
Aka ce ku masu wannan addinin wanda manzan Allah yake shugabanta, ku kawo kanku, ku kawo 'ya'yanku, ku kawo matanku.
Na'am.
Wai sai aka ce ana nufin kan manzan Allah da kan 'ya'yan shi, da 'ya'yan shi da matan shi.
Bal sai dai ya kasance wannan addinin ala ra'asihim shugaba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
addinin ya yawa shugabansu. Wannan kaga dole manzan Allah ya shiga a ciki.
Su ma can fil muqabil haka.
Kama su kuma can su kuma addinin su su kawo waɗanda suke matsala waɗannan mutanen.
Na'am.
Ra'ayi na uku wanda a bisa ɗabi'a dama dole ya zama ra'ayin salafawa da wahabiyawa ne, ko mu ce wasu daga cikinsu. Wannan saboda ra'ayin Ibn Taymiyyah ne, zai ce lala ba wani maganar manzan Allah ya fi son su, ba wani maganar ya lalaka. Wannan bahasi ne na nasaba, kuma a nasaba shi ba wanda zai kawo a wannan lokacin ba su ba, walai sai illa da muƙaddara akwai wasu da ba su ba, da su manzan Allah zai kawo. Ibn Taymiyyah yake cewa ku haska.
Na'am.
Wa inna ma da'a ha'ula'i la'annahu umira an yad'uwa kulla wahidin min al-aqrabina al-abna wan nisa wal anfus, فيدعو الواحد من أولئك أبناءه ونساءه وأخص الرجال به نسبا.
Inji Ibn Taymiyyah.
Wa ha'ula'i aqrabun nasi ila nabiyyi nasaban wa in kana gairukum afdala minhum indahu falam yu'mar an yad'u afdala atba'ihi لأن المقصود أن يدعو كل واحد منهم أخص الناس به.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Ibn Taymiyyah ya ce kun san me yasa Allah ya kira waɗannan? Ba wani dalilin ba ce cewa 'yan uwan shi ne na kusa.
Na'am.
'Yan uwan shi ne na zumunta. Me yasa ya kawo su? Saboda a wannan lokacin kuma ba wasu 'yan uwa na zumunci da akwai su in ba waɗannan ba.
Inji Ibn Taymiyyah.
In ji Ibn Taymiyyah ya ce abin sani kawai.
Na'am.
Allah ya sa a kira waɗannan saboda an umarce shi kowa ya kira makusantan shi. Don Allah dan Annabi, a cikin aya Alƙur'ani ɗinnan ina ne Allah ya ce a kira makusanta? Cewa yi ka kira anfusakum, kawo kanku da abna'akum, da 'ya'yanku, da nisa'akum, su ma su kira nasu.
Na'am. Abna'akum wa nisa'akum.
Allah ya ce mai yana nufin 'ya'ya na kusanci, ko manzon Allah ne ya gaya mishi haka?
To kaga malam, in ya tabbata hakan, shi kanshi yana buƙatar dalili.
La, yana buƙatar dalili.
Kamar yadda kuka faɗa, kuka ishara a ba.
Yana buƙatar dalili.
Yana buƙatar dalilin da zai tabbatar da abin da ya faɗa.
Wa ya gaya mai aya Alƙur'anin ce ta ce an kira su saboda 'yan uwa ne na jinin shi?
Na'am. Na'am, in ma ya tabbatar da aya ko kuma ya tabbatar.
Ko kuma manzon Allah ne ya fassara ta haka?
Na'am.
Ya yi bayani ya ce kun ga abin da Allah yake nufi. Qur'ani arabiyyun mubin ne.
Yana buƙatar ya kawo dalili.
In Allah yana so ya ce a kira makusanta, ya kamata ya ce a kira menene? Makusanta na jini. Ya ce saboda ana son kowanne ya zo da makusantan shi ne. A ina Ibn Taymiyyah ya samu wannan ayar? Allahu a'lam.
Na'am.
Da al'abna min al-aqrabina, ai al'abna ya'ya, wan nisa, da mata.
Na'am.
Wanda kaga shi wannan nisa ɗin nan ya taimaka sosai gurin ruguza waɗannan, saboda nisa ana bai da wani alaƙa da kusanci.
Sosai.
Lala wani abu ne da mata aka ce a kawo.
Na'am. Sosai.
Wal anfusi, da kawo kanku. Saboda haka kowane daga cikinsu zai kira menene? Wai abna a 'ya'yan shi
Na'am.
da mata daga cikin tsatsan shi da maza da suka fi kusanci gare shi ta nasaba. A ina Alƙur'anin ya faɗi wannan? A ina manzan Allah ya faɗi wannan?
Na'am.
Amma wannan wane ne? Shekul Islami ne. Ya ce saboda haka waɗannan su ne mafi kusancin mutane zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa irin kusanci ya ce nasaban ta nasaba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Me kake jin tsoro ne Ibn Taymiyya? Ibn Taymiyya da gangan yake yi. In muka ce manzon Allah bai kira su ba saboda nasaba, muna so ko ba maso dole ya zama fa waɗannan sun fi matsayi a gurin manzon Allah. In ya zama su ne mafifita a mahangar manzon Allah, wannan yana nuna duk wanda za mu sanya ya zama khalifa ba su ba, wannan yana nuna kuskure mu kai ba.
Ko kuma duk wanda za mu gabatar dole sai mun fara gabatar da su.
Lala, shi Ibn Taymiyyah ai yana da ra'ayin cewa khalifan manzon Allah.
Na'am. Ya hangi wannan ne.
Eh, ya faɗa ma.
Na'am. Na'am.
Ya ce khalifan manzon Allah dole ya fi kowa a gurin manzon Allah. Lokacin da ya yarda cewa Imam Ali an zo da shi ne saboda shi ya fi kowa a addini.
Na'am.
Imam Hassan da Husaini an zo da su, su suka fi kowa.
Na'am.
Sayyida Zahara an zo da su, su suka fi kowa. Wannan yana nuna daidai da aqidar Ibn Taymiyyah, lazimi ne Imam Ali ya zama khalifa, Imam Hassan ya zama khalifa, Imam Husaini ya zama khalifa.
Kenan ya ruguje kenan abin da yake idai.
Alhali shi kuma a ra'ayin shi la, Imam Ali ba shine khalifa kai tsaye bayan manzon Allah ba, akwai buƙatar khalifa Abubakar ya zo, Umar ya zo, Usman ya zo.
Usman ya zo.
Wannan yasa Ibn Taymiyyah yana da buƙatar da duk abin da ya mallaka na ƙarfi ya ɗauke ayan nan da ma'anar waɗannan su ne fa suka fi kowa kima a addini, ya mai da ita zuwa menene?
Na'am.
Alaƙa ta nasaba. Saboda menene? Baya so a ce Ali alaihi salam shine khalifan farko.
Na'am.
Karka daɗa kar ka ƙara, wannan shine target ɗin shi. Ya ce falam ya Umar, me yasa na je da wannan ra'ayin?
Na'am.
Ya ce a aya ai ba a ce manzon Allah ya zo da afdala atba'ihi, mafificin mabiyan shi ba.
Na'am.
Kuma a aya aka ce mai ya zo da makusantan shi na jini. Za mu cikila mu zo mu kalli aya din.
Na'am.
Ya ce a aya ba umarce shi da wannan ba. La'annal maqsuda, saboda abin da Allah yake so manzan kowanne daga cikin su musulunci su kira ƴaƴan manzan Allah yake so yake nufi, wanda Allah shi bai faɗe shi ba, manzan Allah ma bai faɗa ba.
Yana hakaito abin da Allah yake nufi kenan.
Abin da yake nufi shine menene?
Na'am.
Ya zama cewa manzan Allah ya zo da makusantan shi, su kuma waɗannan sun zo da menene? Makusantansu, amma makusanta na menene?
Makusantansu
Na jini
kawai.
Saboda haka me yasa manzan Allah ya zo da Hassan da Husaini? Wannan falala ce? Ibn Taymiyyah ce kalla, ba wata falala, kawai ƴan uwan manzan Allah ne.
Kuma me yasa ya zo da su bai zo da wasu ba? Saboda na lokacin manzon Allah ba wasu yaran da zai zo da su in ba Hassan da Husaini ba. Saboda haka dole ne yasa manzon Allah ya zo da su. Akwai wani yaro ya faɗa la ba wasu yara da za a zo da su a wannan lokacin ba.
Su ne kawai waɗanda
su ne kawai, saboda tunda su kaɗai ne suka rage, manzon Allah yana da wani zaɓi? Zaɓi da wani zaɓi, dole ya zo da su. Wannan falala ce? La, wannan ba wata falala ba ce.
Ma'ana duk yadda zai saya ƙoƙari ya nuna ba wani abu ba ne ko na falala.
Amma tare da haka shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce shi ba zai zagi Imam Ali ba, saboda yana da wannan falalar da za a ɗauko tarin maƙudan dukiya a bashi, ya fi son wannan falalar da wannan dukiya. In ayi magana a ce abi salafus salihu, salafus salihu su sun fahimci a menene falala ce.
Ƙwarai kuwa.
Wani aina zo min hajji sunna annabawiyya fi naqd kalam shi'a al qadariyya, marubucin littafin Taqiyuddin ne Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, ba hanbali ne, wafatinsa shekara ta 728. Tahqiqin Dr. Muhammad Rashad Salim ne, bugun jami'a din Imam Muhammad ibn Saud al-Islamiyya ce jami'a din. Bugu na farko shekara ta 1406, wanda ya daidai da bugu 1990 1986 miladiya kenan, kalanda Girgori. Littafi yana da jizi'i 9, jizi'i na 5, shafi na 45.
Na'am.
Saboda haka wannan kaga malami na huɗu, mahanga ta uku daga cikin wanda ya ba da abin da yake gani.
Wanda ya ba da abin da yake gani akai. Na'am.
Mahanga ta huɗu take cewa la wala duk wannan bahasin fa duka aje su fa. Mu ba wai muna cewa ba su ne mafi soyuwa a doron ƙasa a gurin manzon Allah ba, ba kuma muna cewa Hassan da Husaini ba 'ya'yan manzon Allah ba ne. La, wannan manzon Allah miraran wata kararen ya faɗa 'ya'yan shi ne.
Na'am.
Ba kuma muna cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce mafi kusanci ba. La, wannan wani abu ne musannan ne, ba balamtana ba wai kusanci ba ne. In ana ma magana kusanci, a daina ma bugawa da misali da Sayyida Zahra, saboda ita ɓangaren jikin shi ce. Da kanshi ya faɗa menene ɓangare na ce. So in ana magana kusanci, ana magana ɓangaren mutum.
Ba a magana.
Bai taso ba. So duk ba ya wuce magana kusanci.
Wannan ya wuce kusanci ma.
Saboda haka mu ba ma inkarin su ne mafi soyuwa a doron ƙasa, ba ma inkarin Hassan da Husaini 'ya'yan shi ne, ba ma inkarin ya dana da saba yanda Ibn Taymiyyah ya ce. Amma wannan aya din ba fa shine saƙon da take ɗauke da shi ba. Da wani dalili?
Na'am.
Suka ce mu zo mu kalli aya alqur'anin nan. Allah nan da ya saukar da alqur'anin nan ya gaya mana da kanshi shi hakimun ne. Me mai hikima, yana aje komai a muhallin shi. Na biyu, ya gaya mana cewa littafin nan da na saukan muku da shi arabiyyun mubin ne, larabcin shi bayyanannen larabci ne.
Na'am.
Saboda haka aikin da za a yi muku ba shine a zo a fassara muku wannan kalmar me ma'anar ta ba. La, shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba fassarar kalma da kalma yake yi ba. Menene aikin manzon Allah? Litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim.
In dan wannan ne sun sani, malam.
Sun sani. Manzon Allah aikin shi ya nuna musu misdaqi.
Na'am. Me ake nufi?
Me ake nufi? Lokacin da yanzu Allah ya ce aqimus salata, Balarabe ya san as-salat me ma'anar shi.
Na'am.
Amma manzon Allah shi aikin shi ya nuna lokacin da Allah ya ce aqimus salata, wace sallah Allah yake nufi. Ita ce wannan sallan mai Allahu akbar da kabbara harama ta kare da menene? Tahiya.
Na'am.
Lokacin da Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, ya ce to kun ga azumin da Allah yake nufi ai. Amma sun san menene ma'anar siyamu. Lokacin da Allah ya ce abna'a, sun san ma'anar abna'a.
Na'am.
Anfusana, sun san anfusana.
Ko shakka ba.
Nisa'ana, sun san nisa. Amma bahasi su wane ne abna'ana, su wane ne nisa'ana, su wane ne anfusana.
Na'am.
Mu zo mu kalli aya alqur'anin nan. Ba san ko na canye lokaci ba.
Saura kusan minti 2 insha Allah.
La mushkila, za mu fara zama mai zuwa mu kammala kamar yadda muka tsaya a can.
Na'am.
Cewa in muka kalli aya ɗin nan, asalin abin da ya kawo mubahala shine menene?
Na'am malam. Menene malam?
Bahasi ne na aƙida.
Na'am.
Bahasi ne na aƙida, cewa ga aƙidar musulunci akan wannan matsala ɗin, ga aƙidar nasara akan wannan matsala ɗin.
Na'am.
Wannan asalin rigima bahasi ne da yana da alaƙa da addini, yana da alaƙa da aƙidar musulunci, yana da alaƙa da aƙidan nasara. Sai Allah ya ce to in ana so a warware matsala, To a zo a yi mubahala.
Tunda wannan yana cewa daidai, wannan Na'am.
Wannan yana cewa kaza ne, wannan yana cewa kaza ne. Dan Allah dan Annabi, sai aka ce to ku masu wannan aƙidar ta musulunci ku kawo 'ya'yanku. Yana nufin 'ya'yan manzon Allah ko 'ya'yan aƙidar musulunci?
'Ya'yan aƙida.
Saboda jayayya ta menene? Rigima ce akan aƙida.
Kuma malam, ta wata fuskar kamar tabaka na mutanen da suke a cikin wannan addinin su aka ambata.
Su aka ambata mana.
Manyanku da kuma matan cikinku.
Da yaranku da matanku. Ba wai yanzu misali, bari mu buga misali.
Kamar yadda kuka ambata a baya. Na'am.
Yanzu mu ɗauki ƙasar Najeriya.
Na'am malam.
A ce ana rigima tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasashen Turai.
Na'am.
Misali ne. Sai akan wani abu wanda yake yana da alaƙa, rigima ce ta ƙasa da ƙasa.
Na'am.
Sai aka ce ma shugaban Najeriya ba matsala, muna so a warware man matsalar, ka kawo 'ya'yanku da matanku da kawukanku, mu kuma mu kawo matanmu da 'ya'yanmu da kawukanku.
Na'am.
Sai aka ce ana nufin matar shugaban ƙasa da ƙanan shugaban ƙasa da 'ya'yan shugaban ƙasa. Dan Allah dan Annabi, a wannan matsalar me alaƙar 'ya'yan shugaban ƙasa da wannan matsala ɗin?
Ba zai yiwu Ba zai yiwu ba, haka ma'anar za ta zama ba. Na'am.
Ko a ce la, wannan ana magana ai ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Rigima ta wace ce? Tsakanin Najeriya ce da wata ƙasa ta Turai. Sai aka ce Najeriya, aka ce ma shugaban Najeriya ka kawo 'ya'yanku da mata daga cikinku, ba a ce matan shi ba.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna cewa ba matan shi ake so ya kawo ba.
Na'am.
Da mata matanku da kuma menene?
Na waɗanda yake shugabanta ake magana.
Na waɗanda yake shugabanta ake magana, su ma irinsu za su kawo.
Sosai.
Wanda yake nuna yanzu da wannan rigima da aka ce manzan Allah ya kawo anfusuna, suwa ake nufi? Na musulunci.
Na'am.
Mace a musulunci, ‘ya'ya a musulunci, su kuma su kawo kawo kansu da suke masala aƙidan nasara da ‘ya'ya na nasara da kuma mata a nasara.
Na'am. Wanda za su wakilce su.
Waɗanda za su wakilce su.
Na'am.
Wannan shine abin da ayi Alƙur'ani take nuna. Me yasa? Saboda asalin rigima a rigima ce ba ta jini ba, ba rigima ce tsakanin manzan Allah da wani daga cikin nasara ba ko kabila ba.
Ƙabila ko wani abu mai kama da haka.
Balantana a ce yanzu manzan Allah ya kawo ɗan shi, ya kawo matar shi, ya kawo 'yar shi. Lala, me alaƙa shi da wannan? Rigima ce ta aƙida.
Ta addini, ta aƙida.
Rigima ce ta aƙida. Saboda haka suwa Allah yake so ya kawo? Masu masala addinin, waɗanda in an gansu an ga addinin.
Na'am.
Yaransu da manyansu Da matan cikinsu.
Da kuma matan cikinsu. Ahsantum malam.
To insha Allah zama mai zuwa ma wasu amala insha Allah.
To malam, insha Allah ta'ala, Allah saka da alkhairi malam, insha Allah. To masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri namu ya ilmantar da ku, kuma insha Allah ta'ala da haka ne muka zo ƙarshen shi wannan shiri din. A madadin shi Malam Hujjatul Islam wal Muslimin, wato Sheikh Malam Yusuf Umar Judi, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa mu haɗu a cikin zama na gaba.